Tashi mu shiga cikin gari mu je mu samu wannan dan uwan manin. Kai, mu ji yadda za yi.
Kuma fa ka kawo magana fa.
Ana magana Kana wannan Ai yanzu gaba ɗaya abun ya zama ya taɓarɓare.
Haka za yi. A ƙwarai kuwa. Kawai haka za a yi.
Ni abun
A dakata, dakata, dakata. Wai kai, ni fa ina ganin in dai mun je gidan nan kawai a cire aljanun nan daga kan Manu, kawai a maiwa da Abba kayansa.
Kuram. Saboda ni kaina abin nan ya dame ni. Wai ya za a ci wai a zuba wa malam Allah nan ido a garin ne ya addabi kowa. A to ai ba zai yi ba. Haba.
Kaga.
Mu je mu gaya masa mu abin nan ya ishe mu a garin nan, a cire aljanun da kansa a maiwa abban nan abansa.
Kurum.
Yawwa, mu abin da za mu yi kenan.
Mu je, mu je.
Kowa abu ya ishe shi a garin.
Alƙur'an ba za mu yadda ba.
An zuba ido ana ta wai abubuwa ba.
Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Allah kira mana mai gidan mana, wajen mai gidan muka zo.
Lafiya?
Ya lafiya? Ke duk abin da ke faruwa a garin nan baki sani ba. Magana ce ta kama akan Manu. Saboda haka mu yanzu abin da ya kama nan zuwa muka wajen Goje mu gaya masa mu aljanun nan na Manu a cire su ya dare su kan kaninsa Abba. Saboda abun nan duk ya ishe mu a garin nan.
Kawai. Kurum.
To yanzu duk da kuka zo kuna wannan ihun, ba shi ya riga ma ya fita yana can ya tafi gurin farauta.
Yanzu kai ka ji duk abin nan da yake faruwa a garin nan, wai Goje har tsallakewa yake ta farauta.
To shi ina ruwansa? Uban kowa ma ya mutu. Ba ruwansa.
Ka san me za mu yi yanzu? Kamata ya mu je mu zauna mu ƙara shawara. Inda yiwuwar ma mu bi shi jejin da yake zuwa farautar nan, mu bi shi saboda abun nan so muke mu ka ƙarshen sa. Abun nan ya ishi kowa a garin nan. Ina za mu saka mu?
Haka zai.
Yauwa, saboda abun ya ishi kowa.
Zo mu tafi.
Ku dai kuka sani kun zo kuna ta wani ihu, ku je can ku same shi mana, ni za ku zo ku sama.
Ai da ihu waye ma da ake hada bakin ai. Saboda ina za ki zo kina ga mutane wani kin kulla gida. Duk inda yake ba.
Alhamdulillah, masara ta kammala an kai ta gida. Saura gero da dawa. Tab! Ai kafin su kammala in Allah da na gama ziyara ta na gudu. Na zan yi wannan aikin wahalar. Na je Lagos, ga karamar waya, ga babbar waya. Allah ba zan zauna ba. Gudu zan. Ana kauye na ji daɗin Lagos. Allah gudu zan.
Musa, ba Musa.
A a a a ya gida?
Ya garin? Lafiya la ya garin namu.
Ya jama'a? Kai, la ilaha illa lausha gari.
Ai yanzu nake tafe.
Barka da zuwa.
Yanzu na shigo.
A ya na ganka da kamar irin abin nan ta birni.
Ai a Lagos.
A a a arziki ya ci uban nada.
Sai hotuna. Wallahi tunda na shigo garin nan nake ta kes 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 in gaya maka.
Ka ban mu ana sai wahala muke sha.
Wallahi.
Gaskiya ni ma Musa an za koma Lagos ɗin nan, ni ma bana da ni za ka tafi. Muna nan ke fama muke da wahala.
Inna za ta yadda?
A to kuma ni mutuwa zan duk kullum dai mu ta fama da tuwo da waye.
Dai za ka bi ni kan aihe mu tafi mun fi so a yawa a ce duk yan garinmu ne a Lagos.
Kaga yadda kai fari kai fari.
Allah sarki. Wallahi.
Kai ai kai kyau.
Dole in dinga gudun noma.
To wai ni ya labarin abokina kwa?
Kada ya ce ɗahe. Ɗahe, ai ɗahe ina ji gobe ko jibi zai shigo garin nan.
Shi ma kai, alhamdulillah abi yayi.
Insha Allah. Wallahi.
A a a a
Ina abokina?
abokinka kada ka ce Manu.
In ba ma ni ba wa zan tambaya?
Kai,
Kadda a ce ya auri Abu, saboda na za ce ya kori ko da samarin shi kadai ne a wajen.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yanzu abu ta zama mana kaddara a garin nan gaba ɗaya. Saboda ni kaga yanzu a cikin farin ciki nake. Muna gaisa da kai ta mutunci kane maganar abu nan duk gaba na ma na ji ya faɗi. Abu
Wata masifa ce ta faru a garin kenan.
ai ma abu ta zama mana masifa a garin nan.
Me ya faru ban labarin?
Ai yanzu abin da za mu tunda a hanya kake zuwa za mu mu je ka huta kai wanka ka fito in je in kai kama tukun ka ga Manu ma ku ido da ido tukun ka sai ai la ilaha illallah, la ilaha illa ai ka tausaya Manu.
Eh. To. Eh, ina so na ga Manu. To yanzu mu je gidan.
Ban jaka riƙe maka. Ai yanzu kai bako ne. Inna lillahi.
Haka abin da ya hargitse a garin ya dugugwice.
Ai.
Ina kuke ne? Ina kuke ne? Ina kuke ne? Ina kuke ne? Ku sako, muna da taro yau a nan gindin kukan nan. Iro mai aljana yana magana. Yau muna da taro a nan gindin kuka. Kai ma nan da kai nake, ka sako.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Wallahi yau na ji daɗin ganinka.
Allah sarki. Ni ma ka kuma kin sani wallahi.
Dan Allah.
Wallahi tallahi. Amma kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Ni ɗin?
Wai tsaya. Ko kuna da ƴan uwa a birni ne?
Eh mana, abu baka sani ba?
To ni ina na sani. Mu muna da ƴan uwa a birni ne? Ba mu da kowa a birni, duk ahalin mu a nan suke.
Ah to. To amma kuma tsaya ka ji, tunda ni ina da ƴan uwa a birni, ai kamar kai kana da su ne.
Haka ne fa. Da zaki in muka yi aure wannan wankan ni irinsa zaki dinga mu.
Mm. Kwantar da hankalinka, daga yau ma ba zan ƙara sa kayan nan ba, zan ɓoye su sai ranar.
Kin ganki? Kin ganki? Mazar ƙwaila. La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani?
Wannan waye kuma? Me haka?